Wanda zai je ya dawo kawai sai dawo yana cewa wai ai an daura aure, an daura auren wa, an daura mana aure. To a nan ne na san cewa an daura mana aure.
To bayan jin an ɗaura maki aure tare da shi, kasancewan baki son shi, wani mataki kika ɗauka?
Gaskiya matakin da na ɗauka shine na nuna musu a raba wansu. Sai suka nuna mani a matsayinsu na iyayena, suka nuna mani in dai ko har na ce ba zan je in zauna ba, sai dai in tabbatar da ban da iyaye a duniya, sai sun tsine mani ba su bani.
To shin wannan ne dalilin da ya sa baki tare ba, ko akwai wani dalili ne da ya kawo a ganin cewa kusan kun yi kusan wata 2 da aure?
Eh, to abin da ya sa ban tare ba, maganin da ake mani. Kakana ta ce a ban a gama mini magani, aka gama mini maganin na ji sauƙi. Bayan sallah ta neme shi da kanta, suka bashi, suka gaya mashi ya yi haƙuri, in na gama magani zuwa bayan sallah sai in je in tare. Shi ne.
To kasancewan kin ce kin yi da na sanin wannan abu da ya faru, wani kira zaki ga sauran mata don ganin sun kaucewa?
Mu kiyaye bin shawarar zuciya saboda gudun ta kai ka ga aikin da na sani kuma.
Ga babu masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce da na sani ƙeya ce, a baya ake baro ta. Ita kan wannan matashiya ta faɗa cikin halin da na sani ne a kan yanayin da ta faɗa ciki, wanda iyayenta sun ka yi mata auren dole da namijin da ba ta so, wanda a cewarta an ɗaura mata auren da shi ne bayan ta bayyana ba ta ƙaunarsa, wanda bayan sun tafiya sun dawo, kwatsam sai ta ji an ce a ɗauki kaya a kai mata ɗaki, ma'ana an ɗaura mata aure tare da wanda ba ta so, wanda da ƙarshe ta yi masa wannan aika-aikar. A lokacin da take zantawa da manema labarai, ta bayyana yadda abun ya kasance dalla-dalla. Haka zalika ta faɗa cikin halin da na sani akan wannan aika-aikar da ta yi ma wannan bawan Allah. Daga nan ta yi kira ga iyaye akan su yi ƙoƙarin aura ma 'ya'yansu mazajen da suke so. Daga ƙarshe ta kuma yi kira ga su kansu mata da su rinƙa ƙoƙari suna kula da abubuwan da za su rinƙa aiwatarwa a lokacin da hushin zuciya ya ɗebe su. Ga dai cikakkiyar zantawar da an kai da wannan baiwar Allah a lokacin da ta yi ma wannan miji nata wannan aika-aikar lokacin da yake zanne a gadon asibiti.
Kin ce auren dole aka yi muku, shin iyayenku ne suka haɗa ku ko ku ne kuka haɗu tsakanin ku kuka yi ɗauka amince za ku aure juna?
Ya zo da yake abokin ƙanin babana ne. Ya zo wurina na ɗaya, ya zo na biyu, na nuna mishi ban san shi. To shine sai ƙanin babana ɗin shi sai ya kama mishi magana, shine har suka yi magana, suka yanke sadaki, ya ɗauko ya kawo musu.
Kina an ɗaura auren ba tare da amincewanki ba?
Ni ban ma sani ba, saboda ban ma san an ɗaura auren ba, saboda ba mu nan, muna wurin kasuwancin mu da muke zuwa can wani gari. Mun dawo cikin dare, da gari ya waye da ƙarfe 7 sai muka ji kanwa da ma ta fara ji ana ce ma kanin mu ya ɗauki tabarmi ya kai waje. Sai ta zo take ce mini a ta ji ana faɗin akai tabarmi waje, wa zai yi zanen suna? Sun ce mata to ba tare muka dawo da ke ba, ni ina na sani. Kuma da zai je ya dawo kawai sai dawo yana cewa wai ai an daura aure, an daura auren wa, an daura mana aure. To a nan ne na san cewa an daura mana aure.
To bayan jin an ɗaura maki aure tare da shi, kasancewan baki son shi, wani mataki kika ɗauka?
Gaskiya matakin da na ɗauka shine na nuna musu a raba wansu. Sai suka nuna mani a matsayinsu na iyayena, suka nuna mani in dai ko har na ce ba zan je in zauna ba, sai dai in tabbatar da ban da iyaye a duniya, sai sun tsine mani ba su bani.
To shin wannan ne dalilin da ya sa baki tare ba, ko akwai wani dalili ne da ya kawo a ganin cewa kusan kun yi kusan wata 2 da aure?
Eh, to abin da ya sa ban tare ba, maganin da ake mani. Kakana ta ce a ban a gama mini magani, aka gama mini maganin na ji sauƙi. Bayan sallah ta neme shi da kanta, suka bashi, suka gaya mashi ya yi haƙuri, in na gama magani zuwa bayan sallah sai in je in tare. Shi ne.
To kasancewan kin ce kin yi da na sanin wannan abu da ya faru, wani kira zaki ga sauran mata don ganin sun kaucewa yin wannan mummuna aika-aika?
A gaskiya zuciya ba ta da ƙashi, kuma shi abu inda kana ganin shi kafin ya faru da kai da sai ka dakatar da shi, amma babu yanda za ka yi. Gaskiya duk wanda yake da Zuciya irin nawa kuɗi tana raya mashi yin wani abu makamancin haka, ya janye, saboda ba alkhairi ba ne. Kuma hakan zai jawo maka matsalan da baka taba tunani ba, ya bata maka suna, ya bata ma yan uwanka suna da iyayenka.
Kira ga mata, me za ki ce ga mata don ganin ba su aikata irin wannan ba?
Abin da zan ce kawai shine mu kiyaye bin shawarar zuciya, saboda gudun ta kai ka ga aikin da na sani. Kuma in mun ga irin matsaloli haka za su faru da mu, to mai gaggawan kaucewa ma abin saboda gudun matsaloli irin hakan ga.
An yi maki aure ne na dole kamar da kika faɗa mana. Shin wani irin kira zaki ga iyaye don ganin ba su aurar da 'ya'yansu kamar aure na dole ba?
Kiran da zan yi ga iyaye shine kawai idan har ya ta nuna ba ta son abu, su yi haƙuri, su tausaya mata, su batta ta kawo zaɓinta. Idan ka je ka kawo zaɓinka, duk abin da ya je faru da kai, kai ne ka kawo shi, ba wani ya kawo maka ba. Su yi haƙuri su dinga aura mana mazajen da muke so, ba su tilasta mu akan auren wa'inda ba mu so ba, saboda suna ganin sun haife mu suna matsayin iyayenmu ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.